Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ɗan uwa masu albarka, ine muku wasiya da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta duba ta gani mai ta gabatarwa da gobe. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne akan abin da kuke aikatawa. Yan uwa musulmi, daga cikin abin da kowanne mai hankali ya sani, ita dukiya aro ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa masu ita. Aro ne da mutum zai ɗan riƙe zuwa ɗan wani lokaci. Wannan lokacin ko ya zamo mai tsayi ko ya zamo ɗan kaɗan. Daga nan kuma dukiya ta koma zuwa ga mamallakinta wanda ya ba da ita, shine alghani, mawadaci. Don haka mulkinmu da abun duniya mulki ne, mallakanmu da abun duniya mallaka ce tauyayya, ba cikakkiya ba. Kuma zaman abun duniya a hannunmu na ɗan wani lokaci ne, ba dawwamamme ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ku yi imani da Allah da manzansa, kuma ku ciyar daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ku wakilcinsa. Aminu billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa anfiqu, ku dinga ciyarwa, ku dinga sadaka, ku dinga zakka, mimma ja'alakum mustakhlifina fi, da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ku wakilai, istikhlafi. Wallazina amanu minkum, wanda suka yi imani a cikin ku, wa anfaqu lahum ajrun kabir, kuma suka yi imani suka ciyar daga abin da Allah ya ba su wakilci, to suna da lada mai yawa. Naka mai dukiya wakilin Allah ne akan wannan dukiya. Wanda aka ba shi wakilci, in ya ƙi aikata abin da wanda ya ba shi wakilci ya yi, to sai ya karɓe, sai a ba wanda zai iya. Domin dukiya ko wani abu ya zo ya wuce da ita, ya zamo a bar mai ita da tunanin nawa aka samu da nawa ya tafi, a bar mai ita da damuwar kuɗi ya zo kuɗi ya tafi, ko kuma shi mai kuɗin a ɗauke shi a bar dukiyar, a bar magada su ci gaba da jin daɗi daga wannan dukiya, su ci gaba da fantamawa. Shi kuma mai ita yana cikin kabari ana tambayarsa a ina ya samu, me asalinta, nawa ya ci, ta ina ta shigo. Su kuma suna nan duniya suna cin halaliyarsu. Allah tsare mana imanin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja mana kunne cewa mu yi amfani da daman mu wurin taimakawa addinin Allah, mu yi amfani da damar mu wurin ciyarwa fi sabilillah, mu yi amfani da lokacin mu wurin taimakawa ƴan uwanmu da abin da Allah ya bamu. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an yati ahadakumul maut, din kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu, sai ya ce: rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji, ina ma ka jinkirta ni zuwa ɗan wani lokaci, a ɗan ƙara mun ko sati guda ne. Fa asaddaqa, zan yi sadaka, wa akun min salihin, in zamo daga cikin salihan ba. Ya Ubangiji, a ɗan ƙara mun ɗan lokaci, wallahi zan yi sadaka, zakkar shekara 30 zan cire, sadaka da ban yi ba zan yi. Sai a ce ina, walai yu'akhir Allahu nafsan, Allah baya jinkirta wa mutum, idza jaa ajaluha, lokacin da ajali ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji masani ne akan abin da kuke aikatawa. Dan haka ɗan uwa, idan lamarin ya zamo haka ne, dukiya ɗan riƙo aka baka, ko ta tafi ta bakka ko ka tafi ka batta. To yana daga cikin raunin hankali mutum ya ƙanƙame abin da ya san cewa tafiya zai yi. Mutum ya dinga tara naira baya fito da ita, ya dinga ɓoye dala yana ƙanƙame ta, kuma ba zai amfani da ita gurin abin da zai zame masa tsimi, guziri ranar tashin alƙiyama ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbansa: Ayyukum malu warasatihi ahabbu ilayhi min malihi? Wane ne ya fi son dukiyar magadansa fiye da dukiyarsa? Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ma minna min ahadin, babu wani a cikin mu, illa wa maluhu ahabbu ilayhi min mali warasatihi, face ya fi son kuɗinsa akan kuɗin magadansa. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, maluka ma qaddamta, dukiyarka shine abin da ka bayar fi sabilillah. Yanzu abin da ake zagayawa a masallacin nan ana fi sabilillah, abin da ka ɗauka ka jefa ɗaya fa shine naka ba, shine zaka samu gobe. Abin da ka gani ana gina wani masallaci ka ba da taimako, in ka gina tangame man gida, wannan na magada ne. Masallacin da ka gina wa Allah a garinku ko a ƙauyenku ko a unguwarku, to wannan shine naka. Manzo Allah ya ce maluka ma qaddamta, dukiyarka shine abin da ka gabatar. Wa malu warathatika ma akharta, dukiyar magadanka kuma shine abin da ya rage. Bayan wannan ƴan uwa, sannan mu ci gaba da ruwa ga ɗakunan Allah. Bal muna yi wa kanmu rowa ne fa. Mutum ya yi shekaru yana tara abin duniya, bai taɓa tunanin shi ma ya gina masallaci ba, bai taɓa tunanin ya gina rijiya ba, bai taɓa tunanin ya gina makarantar islamiyya ba, bai taɓa tunanin ya sadaqatul jariya ba. Kana da gidaje 10 na haya, amma baka taɓa gina masallaci ko ɗaya ba. Duk shekara a karɓo maka na gabas, a karɓo na yamma, a karɓo na kudu, na arewa bai bayar ba, a tashi na unguwa kaza. Baka taɓa gina wa Allah masallaci ba. Bal ko taimakon masallaci aka zo ake nema, sai ka juya baya, ka turɓana fuska. In ga ɗan agaji ka ɓata ranka, ko ka ɗan ɗebo kaɗan ka bayar, ka dinga duba ina 10 take. In ka shafa ka ji in dubu dubu, ka ce ba nan ba ne, sai ka shafa ka ji inda 10 take ko 5. Yan uwa, mu wa kanmu dabara. Dabara ko ita ce ka sani cewa dukiyarka abin da ka ci kawai shine naka, abin da ke cikinka da abin da ke jikinka, sai kuma abin da ka bayar gobe kiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, mutum zai zo yana cewa kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na. Sai a ce masa, ah, to kai ɗan adam, me ya rage naka? Ya ƙulu ibnu adam mali mali mali. Ɗan adam zai dinga cewa kuɗi na, kuɗi na. Sai manzon Allah ya ce wa hallaka ya ibn adam min malika? Ɗan adam, wai kana da wani abu a cikin wannan kuɗin da kullum na ji malam zan shigo masallaci yana ta maganar kowa kuɗi, da ana nema, da a ce karatu ake nema ko lahira yadda ake neman kuɗi da an raba wuta. To wai wannan kuɗin da kake ta nema, kake ta nema, kake ta nema, me da kai a ciki? Manzo Allah ya ce illa ma akalta fa afnaita, sai dai abin da ka ci ka kasayar, shine fa wanda ka amfana. Aw labista fa ablaita, ko kuma wanda ka tsinka riga da shi ka kashe. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko wanda kai sadaka da shi. Wannan kawai shine rabon abin da ka ci ka sha kai sutura, sai kuma abin da ka bayar fi sabilillah, wanda zai jira ka ranar gobe kiyama. Wa ma siwa zalik, duk wani abu bayan wannan, to fa huwa zahibun wa tarikuhu linnas, tafiya za kai ka bawa mutane ko kaji ko kasu. Ko ana binne wani da kuɗi, in ka siyo Range Rover yau ka mutu za a binne ka ita, wallahi kai kadai za a ɗauka ita. Kuma tun kafin a tafi wani yaro zai fara cewa ita yake so. Ba a yi sati 2 ba a nan gauraka can wani ya rasu, ana cikin zaman makoki an binne shi, yau washe gari ɗansa ya ce shi fa wannan zaman da ake da Allah kowa ya kama gabansa, a zo a samu abin da za su samu su ci gaba da harko, wannan zaman ya ishe shi da Allah, a zo a kowa ya tashi ya tafi da Allah, a zo a raba abin da aka bari a bashi nasa. Iri-iri ya faɗa a cikin mutane, ba ma wani kwana 2 da mujiyo uban ya mutu ana zama wai ce wannan kowa ya tafi dan Allah, a zo a raba musu su je su ci gaba da harkokin duniyarsu. Wannan a zahiri ne, ba wai labari ba ne. To abin da ya rage kawai shine abin da zaka samu gobe kiyama. Wata rana aka yanka kaza a gidan Annabi Muhammad, aka yanka akuya a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce, sai aka ta bayarwa sadaka. Sai manzo Allah ya ce Aisha, ma baqiya minha, wai me ya rage a jikin akuyar nan? Sai manzo Allah ya ce, sai ta ce, ma baqiya minha illa katfuha, babu abin da ya rage sai haƙarƙari, sai ka faɗa guda ɗaya ita ta rage. Sai manzo Allah ya ce, baqiya kullaha ghairu katfuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai duka tana nan, abin da ya rage kawai shine wannan kafa guda ɗaya da ta rage, ita ce kawai ba ta ragu ba. Wato duk abin da aka bayar sadaka wannan yana nan, wanda za mu ci kawai shine me? Shine wanda baya nan. Daga cikin mafificiyar sadaka akwai sadaka gurin gina masallaci ko taimakawa gurin gyara masallaci. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, inna ma ya'muru masajidallah, babu wanda yake ƙoƙarin gyara masallatayyar Ubangiji sai man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir. Duk wanda kaga yana ta ƙoƙarin gyara masallaci, masallaci ana buƙatar a gina, ya bayar. Hidiman masallaci ta yau da gobe ya bayar fi sabilillah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan alama ce ta man amana billah, wannan mutumin yana da imani, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Haka taimakawa masallaci da bawa masallaci gudunmawa, wannan yana daga cikin alama ta imani. Yan uwa masu albarka, daga cikin abin da yake rage wasu himma wurin taimakawa masallaci ko taimakawa gurin kula da masallaci ko ba da dukiyarsu gurin taimakawa addinin Allah, abin da da yawa daga cikin mutane suke tunani cewa wannan aiki ne na manyan 'yan kasuwa, wannan sai Alhaji wane, wannan sai Alhaji wane, wanda ko miliyan guda ya bayar bai da matsala. Wannan kuskure ne. Sau da yawa dirhami ɗaya, dirhami ɗaya yana fin dirhami 1000. Sau da yawa naira 100 sai tafi naira miliyan 100, gwargwadon niyyar wanda ya bayar da yi da Allah. Sau nawa ake zuwa masallacin Juma'a, almajiri da ya tsaya a bakin masallaci yana cewa sadaka domin Allah, fi sabilillahi, ya fi limamin Juma'a samun lada saboda niyya. Sau da yawa babban aiki sai niyya ta kaskantar da shi, sau da yawa ƙaramin aiki sai niyya ta ɗaga shi, gwargwadon yi dan Allah. Da haka wanda ya bada naira 100 dan Allah sai ya fi wanda ya bada naira miliyan 1 dan riya. Niyya ce take gyarawa. Wannan ne yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man bana masjidan lillah, wanda ya gina wa Allah masallaci, kamar hasi qabatin, kamar gidan zaman salwa, aw asghar, ko ƙasa da haka, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa a gidan aljanna. Me yasa aka ce wannan tsuntsun? Saboda shi baya yin shiƙa, shi yana yin kwansa ne a ƙasa. To gwargwadon gidan da yake sharewa, manzo Allah ce wanda ya gina wa Allah masallaci kwatankwacin wannan zai shiga aljanna. Malamai suka ce me hikima a cikin wannan? Ai babu yadda za a ce a gina masallaci kamar girman sheƙa ko gurin zama na tsuntsu. Sai malamai suka ce hikima shine da mutane da yawa za su haɗu su gina wa Allah masallaci, idan za a zo a raba masallacin, kowa kwatankwacin abin da ya bayar bai fi wannan gurin zaman tsuntsun ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi aljanna. Na haka duk inda kaga ana yin aikin Allah, ana yin aikin addini, ana karɓar fi sabilillahi, kada ka raina, ka bayar ko mun kankantarsa. Ubangiji ya ce, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Da abin da kuka gabatar na alkhairi da kawunan ku, za ku same shi a gurin wa? A gurin Allah. Can ya ce, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri zai gani. Haka nan wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra, wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi zai gani. Sannan kuma wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri shi ma zai same shi. Haka duk abin da ka bayar na alkhairi, ko ya yake, ko mun ƙarancin sa, insha Allah ta'ala da kyakkyawan niyya zaka same shi a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wanda yake bayarwa fi sabilillah ya sani cewa duk abin da ya bayar Ko mun ƙanƙantarsa, Ubangiji subhanahu wata'ala zai mayar masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fi, babu wata rana da gari zai waye, illa malakani yanzilan, sai mala'iku guda biyu sun sako suna cewa, Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah, duk wanda yake bayarwa ka mayar masa, duk wanda yake bayarwa fi sabilillah, duk wanda yake yalwatawa Allah ka mayar masa. Ko a zaman iyali, duk wanda yake yalwatawa iyalinsa, shi ma sai ga Allah yana mai yalwata masa. Wanda kuma ya kankame, Allahumma ati mumsikan talafan, ya Allah, wanda ya kankame Allah ka ƙara mai talauci. Sai ga duk wanda yake da mako, arzikin yana baya, arzikin yana har sai an zo babu. Tun ana ganin mako yake, har sai an zo an gane cewa ba shi da komai, abin da yake boyewa ma ya ƙare. Kwatankwacin yadda kake bayarwa dan Allah, kwatankwacin yadda Allah yake buɗa maka. Wannan mala'ikun kullum suna addu'a, wanda ya bayar Allah ya bashi, wanda ya riƙe Allah ya hana shi. Allah ya saka mu cikin masu bayarwa. Daga cikin sadaka, kyakkyawar sadaka, akwai gina makarantun islamiyya da taimakawa masu da'awa, malamai da limamai, ɗaukan nauyinsu, taimaka musu, tallafawa rayuwarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Daga cikin sadaka, kyakkyawar sadaka, akwai taimakawa marayu. Marayu ko ina, sau da yawa muna sakaci akan marayu, muna sakaci. Zaka ga marayu musamman namu, wani wansa ya rasu ya ban masa ƴaƴa, wansa ya rasu ya ban mai marayu, bai damu ba, shi za a ci a gidansa, za a sha a gidansa. Mai ƙoƙari a cikinmu shine wanda yake musu ɗinkin sallah daga shekara sai shekara. Su ma marayun nan suna son irin abin da muke so, suna son abin da irin 'ya'yanmu suke so. Marayun nan suna so su je makaranta, suna so kullum su karya, suna son jakan makaranta, suna son takalmin makaranta kamar yadda 'ya'yanka suke so. To amma kai duk wannan ba damuwarka bace, shi ya mutu wasu ta sanya za ta yi. Sau da yawa ba ma zazzare idanuwa sai an tashi maganar wani abu a ce ai ɗanmu ne ko wani ɗan ya zama wani abu, amma mantawa muke da su. Daga cikin sadaka mai kyau akwai shayar da ruwa. Idan kana da hali, gina rijiyar burtsatsai. Unguwarku ana wahalar ruwa, ka je ka gina wa mutane rijiyar burtsatsai ka dinga ba su ruwa. Wannan shi ma akwai lada mai yawa a ciki. Ya zo a cikin sahihaini daga hadisin Abu Huraira, Huraira Allah ƙara masa yadda, ya ce bainama rajulun yamshi bi tariqin, wani mutum yana tafiya a wata hanya, ishtadda alaihi al-atash, yaji tsananin kishin ruwa, fa wajada bi'ran, sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha fa shariba, ya sauka ya sha. Summa kharaja, sai ya fito, fa idza kalbun yalhath, sai ga wani kare yana lallage, ya akulu thara min al-atshi, yana cin ƙasa saboda ishin ruwa. Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce, laqad balaga hadha al-kalba min al-atsh mislu alladhi kana balaga minni. Wannan karen kamar yadda nake jin ishin ruwa shi ma yana ji. Fa nazala al-bi'ra, sai ya ƙara komawa cikin wannan rijiya, fa mala'a khaffahu ma, ya dinga ɗebo ruwa da hannunsa, hatta raqiya, har sai da yo sama, fasaqiya al-kalb, ya shayar da wannan kare, fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu. Saboda wannan Ubangiji subhanahu wataala ya gode masa, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa. Allah ya yafe mana muwa. Haka baka san da abin da Allah zai tallafa maka ba. Wallahi ba mamaki wata rijiya da ka gina kake shayarwa, ita ce kai ma Allah yake shayar da kai a nan kake fitowa kullum ka samu. Ba mamaki rijiyar burtsatsen gidanka wadda kai don iyalanka da kai da maƙota suke ɗiban ruwa a ciki, ita ce dalilin yalwatar arzikinka a nan. Yadda kullum ake ɗiban ruwa, kai ma kullum a nan Allah yake maka. Allah ya wadata mu. Daga cikin ladubba na ciyarwa fi sabilillah, cewa mutum ya bayar daga dukiyarsa ta halaliya, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine faɗa, ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkake ne, baya karɓa sai mai tsarki. Daga ciki akwai farin ciki gurin bayarwa. In zaka bayar kai ka fi, in zaka bayar fi sabilillah, ka fi wanda zaka ba wa munna. Sannan kuma kada a yi gori, kada a dinga ganin yawan abin da aka bayar. Ka gan shi almajirin nan jiya fa 500 na bashi, to kar kai gori. Sannan kuma ka sani duk lokacin da zaka bayar fi sabilillah, Ka tuna fa cewa falalar ta Ubangiji ce wanda ya baka. Duk sanda zaka ɗauka ka bayar fi sabilillah, ka sani falalar ta Ubangiji ce da kai ma ya baka, ba taka bace. Daga cikin abin da Allah ya baka kai ma zaka bayar. Sannan kuma a ciyar ko a bayyana ko a ɓoye gwargwadon maslaha. Idan kana buƙatar ai koyi da kai, sai kai a fili dan shi ma wani ya gani yayi. Idan kuma ba buƙata, to ka ɓoye dan ya fi kusa da ikhlasi. A ciyar a lokacin jin daɗi da lokacin rashin lafiya da lokacin wadata da lokacin da ba wadata ba. Idan kuma ka bayar, kada ka dawo ka goranta, domin wanda yake dawowa bayan ya bayar, manzo Allah ya siffanta shi ya ce kamar kare ne da yake yin amai ya lashe. Haka duk abin da ka bayar fi sabilillah, ka ɗauki kanka daga kai, ka kawar da kanka, ka bayar dan Allah, ya ci gaba da tafiya dan Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: man dhal ladhi yuridu Allah qardan hasana, wani ne zai ba Ubangiji subhanahu wataala bashi mai yawa, fa yudha'ifu lahu, Allah ya ninninka masa, ad'afan kathiran, ninkin ba ninkin. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Ubangiji subhanahu wataala yana riƙewa, yana bayarwa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi makoma take. Wanda kuma yake yin rowa, yake kankamewa, ya tuna Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba alkhairi ba ne. Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, duk wanda yake koyewa ya hana daga abin da Allah ya bashi daga falalarsa, kai ya ɗauka cewa alkhairi ne. Bal huwa sharrun lahum, su sani sharri ne. Sayutawwaquna ma bakhilu bi yawm alqiyama, za a nannade su da abin da suka yi rowa da shi ran tashin kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, Ubangiji subhanahu wataala shine mai gadin magajin sammai da kasai. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu, ya ba mu ikon taimakawa addinin sa, ya ba mu ikon gabatarwa fi sabilillah. Wannan tsokaci ne akan yin infaki da ciyarwa domin ɗaukaka addinin Allah. Kowa yau a wannan masallaci ya cire daga aljihunsa ya bayar kwatankwacin gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa fi sabilillah domin gudanar da ayyuka na addini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.